Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu yin sharing, ina godiya, kuma ina son a ci gaba da min sharing saboda saƙon yana kaiwa duk inda muke buƙata ya kai. Wannan shine zama na uku ga wani da ake kira Lawan Tramol. Kuma kafin magana akan Tramol, mabiya Alƙur'ani, musulmai masu bin littafin Allah, to sai kun yi haƙuri yanzu, saboda za ku ga karnuka yanzu sun fito ko ta ina suna haushi. To kuma kun san ba yanda za a yi shi manyan karnukan suna haushi a ce su kuma ƙananan karnukan ba za su yi haushi ba. Shi yasa yanzu saƙo saƙo ko ina ka bi za ka ji su suna ta haushi, kuma haushin banza ne. Ba ɗa da uwarsa ta haifa, ko girmansa ko ƙanƙantarsa ko mutanensu ko aljanunsu da za su tsaida tafiyar Ƙur'ani, babu su. Babu ɗa da ya isa ya taka wa tafiyar Alƙur'ani birki, babu shi wallahi. Da haka ku yi haƙuri, ku ƙyale su su yi ta haushin su. In ba su yi haushi ba, me za su yi? Domin in ka kawo dalili, saboda magana ka faɗa daga Allah kai tsaye, wallahi sai dai su yi haushi, ba za su iya karewa ba. Wani malami a Kaduna ya ce an ba wa Annabi Ƙur'ani da kwatankwacin Alƙur'ani don ya kare buƙatarsa. Muka ƙalubalance shi, muka kawo dalili inda Allah ya ce Ƙur'ani kaɗai ya ba wa Annabi, bai haɗa masa da komai ba. Kuma muka ce da mutum da aljan ba su iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani. Sai shi Lawan Tramol sai ya karɓi faɗan, saboda ƙarshe na ce dukkan ɗan da ake kiransa ɗan Izala, to na sako shi a cikin tahaddin cewa ya kawo aya da Allah ya ba wa Annabi Ƙur'ani da kwatankwacin Alƙur'ani. Amma abun mamaki, da ya zo sai ya kwana nan, ya zagaye nan, ya zagaye nan, shi ma ya ɗauka cewa abin mai sauƙi ne ko faɗan da sauƙi, sai ya kasa, kuma ya kasa kawowa. Da ya kasa kawowa, to wannan abin da ya kasa kawowa, to kuma sai ya koma yana wata magana kuma daban. Sai ya koma yana wata magana daban. Wai ina Ƙur'ani ya yi magana akan iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? To duka kun yarda cewa Annabi na da iyaye, mu da ku ba saɓani akan yana da iyaye, ko an san sunansu ko ba a san sunansu ba. Rashin sanin suna bai sa a ce mutum ba shi da iyaye, kuma kai ma dolen ka haƙura akan ayar da ka kawo ba za ka iya karewa ba. To mutumin da ya san sunan iyayen Annabi, Abdullahi, ya san sunan mahaifiyarsa Aminatu, kuma ya ce duk da ya san su kuma suna wuta, da mutumin da kuma ya ce bai san iyayen Annabi ba, shi dai ya yarda Annabi Allah ya ce yana da iyaye amma sun mutu. Domin Allah ya ce alam yajidka yatiman, Allah ce fa'awa, cewa ba mu same ka kana maraya muka tattaro ka ba. To ba yanda zai wa ayar, tunda Allah ne ya ba da shaidar Annabi an same shi maraya, kuma ba daga sama ya faɗo ba, dole yana da iyaye. To sai ya ga ba yanda zai, sai ce to ina sunayensu a cikin Alkur'ani? To mu muka ce Allah ya gaya mana yana da iyaye, amma ba so yake mu san sunansu ba. Amma dai iyayen Annabi a gurinmu Allah ya nuna mana cewa mutanen kirki ne kuma suna aljanna, ko mun san sunansu ko ba mu san sunansu ba. Kai kuma ka san sunayen iyayen Annabi, amma kuma ka ce suna wuta. Don haka sanin da kai bai amfane ka ba. Sannan kuma maganar suna da kake yi, Allah fa ya riga ya raba mana gaddama, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce al-yawma, a yau, Akmaltu lakum dinakum, an cika muku addininku. Wa raditu lakum al-islam dina, Allah ya yarje muku addinin musulunci ya zama shine addinin ku. To yanzu misali, tunda Allah ya ce ya kammala addininsa, to rashin sa sunayen mahaifiyar annabi da baban annabi, to wannan fa ya nuna cewa addinin Allah bai cika ba fa, tunda ba a san sunansu ba. Amma aya Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, an cika muku addini kuma Allah ya cika mu, ya kammala addini kuma ya cika muku ni'imominsa, kuma ya yarje muku addinin musulunci ya zama shine addinin ku. To yanzu tunda Allah bai sa sunan babar annabi da baban annabi ba, yanzu kana gaya wa duniya addinin Allah bai cika ba kenan. To Allah ba yana tsari daidai da ƙwaƙwalwarka ba ne ko daidai da tunaninka, domin ilimin Allah ya wuce ilimin halitta dukkansu. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin, Allah ya ce hudan wa rahmatan. Allah ya ce da Annabi Muhammad, haƙiƙa walaqad ji'nahum bikitabin, haƙiƙa mun zo muku da wani irin gagararren littafi, fassalnahu, wanda muka rarrabe shi, ala ilmin, akan ilimi. Allah ya san cewa addini ya cika kuma Allah ya yi komai na addininsa. Da haka yanzu sai ka fito ka gaya wa mutane addinin Allah bai cika ba, tunda babu sunan baban annabi, babu sunan babarsa. Amma fa Allah ya ce sunan da bai kama ba ba shine addinin ba. Allah ya kawo muku Alƙur'ani ne don ku shiryu. Duk abin da zai kai ka aljanna Allah ya sa a Qur'ani, duk abin da zai kai ka wuta Allah ya sa, kuma ya ce ya kammala. Don haka ƙalubalen fa ba a manta ba, in dai ka haifu haifaffe ne kai, ka kawo in ayar da Allah ce ya bawa annabi kwatankwacin Alkur'ani, shine fa filin dagar. Amma ka tafi maganar iyayen annabi, maganar kaza, duk wannan ba za ta kai ka ba fa. In kuma ba za ka iya ba, ka fito ka ce ba za ka iya ba, shikenan magana ta ƙare. Amma wallahi ba ɗa, babu ɗa wallahi da uwarsa ta haifa da zai iya kawo wani abu da Allah ya bawa annabi bayan Alkur'ani, babu shi. Kuma tafiyar Alkur'ani babu ɗa da ya isa ya tsaida ta. Wallahi ko manyanku ko ƙanananku ko mutanenku ko aljanunku, ba ɗa da uwa ta haife shi da zai tsaida tafiyar Alkur'ani ba. Kuma ritaya sai mun muku ritaya, ko kuna so ko ba kwa so, ko kuna kuka ko kuna dariya, sai mun muku ritaya wallahi. Sai ka faɗa ba an ce ka kawo aya, ka koma ka zara ido, sai dai ka koma ɗaki ka yi kuka, ko mutum ya koma ɗakin matarsa ko ɗakin uwarsa ya yi kuka, amma ba zai iya kawo wani dalili ba. Don haka dole ku haƙura, al'umma ku yi haƙuri, dole su yi haushi. In ba haushi ba, ba abin da za su iya yi. Haushi kaɗai ya rage musu, saboda sun yi ƙarya sun ce ba mu yadda da hadisan annabi ba. Mu kuma cewa muka yi hadisan ba na annabi ba ne, annabi Alkur'ani Allah ya bashi. Suka ga wannan ba zai tafi ba, in sun koma ina kaza, ina kaza, ina kaza. Tambaya tana nan tafi dubu. Kwanan baya sai da ne muku tambaya ɗaya, yau wata kusan nawa har yanzu ba ɗari isa ya amsa ta. Na ce mu ya kawo inda Allah ya ce annabi ya bi wani littafin bayan Qur'ani, ko annabi ya aiki da wani littafin bayan Qur'ani, ko annabi ya hukunci da wani littafin bayan Qur'ani. Yau ba ɗa da isa ya amsa. In dai tambaya ne da kuke cewa ko kuna da ƙalubale, muna da su da yawa. Da haka malam, ka fito ka gaya wa mutane ina Allah ya ba wa annabi kwatankwacin Alkur'ani. In kuma babu, ka fito ka ce babu, shikenan magana ta ƙare. Al'umma, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.